Kamar kowace ƙasa, Najeriya tana da nata kuɗaɗen da take kashewa wanda aka fi sani da Naira. Kafin zuwan wani abu wai shi kuɗi, a da ana cinikin ban gishiri in baka manda. Misali, idan kana buƙatar wake, ka zo da masara, ni kuma ina da waken da zan baka, sai mu yi musanye, ka karɓi wake ni kuma na karɓi masara, daidai da ƙimar abin da ka bani. Daga wannan aka fara amfani da wuri, wuri dai ana samo shi daga teku. A shekarar 1880 lokacin Turawan mulkin mallaka aka fara amfani da shilin wato silalla a matsayin kuɗin kashewa. Mafi girman kuɗin takarda da Najeriya ta fara mallaka shine fam, yayin da sile ya zama mai darajar tsaba na ƙarfe. A shekarar 1959 Najeriya ta fara samar da kuɗin takarda mallakinta, duk da cewa hakan bai gama kankama ba har sai a shekarar 1962 lokacin kuɗin ya fara nuna Najeriya a matsayin jamhuriya mai 'yanci, saɓanin da da take a matsayin tarayyar Najeriya. A shekarar 1973 Babban Bankin Najeriya wato CBN ya gabatar da kwabo da kuma naira. A shekarar 1977 aka buga sabon kuɗin naira 20 da hoton tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Murtala Muhammad. A shekarar 1979 aka buga takardun naira 1, naira 5 da naira 10. A shekarar 1984 tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soji Muhammadu Buhari ya sauya kalolin kuɗaɗen banda kwabo 50. A shekarar 1999 lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya fitar da naira 100. A Nuwamban shekarar 2000 aka fitar da naira 200. A watan Afrilun shekarar 2001 aka buga naira 500. Sannan a Oktoban shekarar 2005 aka buga naira 1000. A shekarar 2007 kuma aka mayar da naira 20 ta leda saɓanin da da kuɗin ya kasance na takarda. A shekarar 2009 aka mayar da naira 50, naira 10 da kuma naira 5 ta leda kamar yadda naira 20 take. A yayin da Najeriya ta shiga shekaru 50 da samun 'yancin kai, aka fitar da sabuwar samfurin naira 50 ita ma ta leda. Daga baya kuma aka sauya tsarin naira 100 ta Najeriya zuwa wani sabon samfurin domin murnar cikar haɗuwa Arewa da Kudu shekaru 100 a tarihi ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Dr. Goodluck Ebele Jonathan. A ranar 23 ga watan Nuwamban shekarar 2022 aka sauya fasalin naira 200, 500 da naira 1000 ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya na 15 wato Muhammadu Buhari. A shekarun baya dai naira ta fi dala Amurka daraja saɓanin yanzu. Ni ce ta ku har kullum Sadiqa Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya.